Yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu wanda ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Inda kafin mu tafi hutun rabin lokaci mu karanta muku su kanun daga jaridunmu daban-daban na safiyar yau. Inda yanzu lokacin da za mu shiga fagen sharhi tare da bakonmu na yau, kasancewa na tare da mu. Barkanmu da dawowa.
To barka da Fa'iza. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda sanarwa ta gabata, za mu shiga cikin wato shirin sharhin tare da wato ɗan jarida kuma wato mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Murtala Muhammad, domin duba waɗansu daga cikin wato labaran da muka karanto a yau. Alhaji Murtala, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka da shigowa.
To wadalla.
Masha Allah.
To da yake wai aka ce idan rawa ta kiɗa ta sauya sai rawa ta canza yawa, tun da yau kusan duka jaridun sun mayar da hankali akan wato abin da ya shafi wannan dambar wannan ta da ta ƙici ta cinyewa tsakanin Wike da kuma shi ɗan takarar jam'iyyar wato PDP na shugaban ƙasa, tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, inda ma yanzu yake cewa dole sai an sallami shugaban jam'iyya kafin wato ya amince da tayin sasanci da ake masa, wanda kuma wasu suna ganin bai rasa nasaba da zuwan wato shi Atiku da mataimakinsa Kano, inda har shi wato shi shugaban jam'iyya din yayi waɗansu maganganu a can wanda ake ganin sun ƙara fusata shi wato Wike ɗin. Ya ka bibi wannan labari?
Eh to, abun dama ai ka san tarihi maimaita kansa yake, Malam Umar. In ka kalla tun lokacin da aka yi zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar PDP take cikin wannan kace na ce din. Kuma kamar yadda a wani daga cikin kusa a PDP ya faɗa, wato tsohon gwamnan jihar Kaduna Makarfi, ya ce su haɗa kai domin cin nasara. Saboda yanzu ko zo ba ni da tsarin dokokin PDP a kaina gaba ɗaya, ban san me suka tsara ba. Kamar lokaci ya ƙure musu na su tsaya su dinga kallon wannan kujerar. Kuma a doka, kamar yadda na ji wani daga ciki ya faɗa a AIT yau da safe, wani kusa a jam'iyyar PDP, cewa duk sanda za ka cire shugaban jam'iyya to dole ka ba da riƙon ƙwarya na kujerar kafin a zaɓi halattaccen ɗan takara. To in za ka yi wannan kuma dole yankin da shugaban yake a nan za ka kuma ɗauko shugaban da za ka ba riƙon ƙwarya. Ka kalla kuma yanzu wata nawa ya rage a yi zaɓen, ko a ce kwanaki ma, tunda yanzu wasu lissafin kwanaki suke ba watannin ba. Abin ya zo a ƙurarren lokaci. Maganan Makarfin ita ya kamata a bi, Sanata Makarfi, tsohon gwamnan Kaduna, a haɗa kai a ci zaɓe, ko menene zai biyo baya. Amma maganan na cewa lallai sai an cire shi yanzu saboda wasu kalaman da ya a Kano ko wani abu, wannan ƙarar nuna ƙiyayya ne ga jam'iyyar ko kuma neman faɗuwa. Dama kuma in ka bibiya shi gwamnan Rivers, tun da wannan abun ya faru na zaɓen fitar da ɗan takara, wasu jam'iyyun suke ta zawarcin shi. Kuma ka san a jam'iyya zaka iya, zan iya fitowa a ƙarƙashin tutar jam'iyya ɗaya Kuma ina yi wa wasu jam'iyyun aiki. Duk tana faruwa kamar yadda muke gani, wasu su shiga wannan, wasu su fita waccan, kamar yadda ya faru a Kano na Malam Ibrahim Shekarau da ake cewa ya fita daga wannan jam'iyyar ya shiga wancan, ya shiga wancan. Duk ba wannan ba ne. Su 'yan takarkari na jam'iyya, kowace ma jam'iyya ce, kullum su ba su da abin da suke kalla sai ra'ayin kansu. Ko yaya abin ya canja daga ra'ayin kansu, sai su nemi inda za su shiga. Wannan shine abin da yake faruwa. Shi gwamnan Rivers a jam'iyyar PDP yanzu yana ganin ya wahalta wa jam'iyyar, ya ɗauko jam'iyyar, ya yi mata abubuwa wanda ya kamata ta saka masa, kuma jam'iyyar na yi imanin tana iya bakin ƙoƙarinta daga ta saka masa, amma buƙatarsa ce ta ƙure mai bayarwa. Ka gani, in ka kalli saboda ra'ayoyin da yake dora ko yake da buƙatar lallai sai jam'iyyar ta yi masa.
Ba masu yiwuwa ba ne.
Ba masu yiwuwa, saboda ai tana tafiya akan tsarin dokokin da suka kafa ta, wanda in ta kauce wannan dokar wata matsala ce. Kuma dan ka kafa abu, in dai akwai doka da oda, ko kai ne ka karya doka da odan, ya kamata ka fuskanci hukunci, in dai abin nan na gaske ne ba na wasa ba.
Gaskiya ne.
To kamar yadda na faɗa a farko, shi gwamnan Rivers buƙatarsa ce ta wuce mai bayarwa da abin da yake so. Suna ta ƙoƙarin a daidaita, a yi sulhu, a yi waye, amma kullum kuma yana shigo da sabon abu.
To amma wannan za a iya cewa kamar yadda ka bayyana ya wahalta wa jam'iyyar nan sosai da sosai, wanda ake ganin kamar ya fi kowa ma ɗawainiya da ita, yana barazana ga faduwar jam'iyyar nan a 2023. Wannan ba kirari ba ne da cakawa da burmawa kai wuka?
Ai shine na gaya maka da farko da na fara maganar. Su ra'ayin kanshi shi yake kalla, ba ruwan shi da kowace jam'iyya ce za ta zo. Tunaninsa idan ma ya faɗar da wannan jam'iyya ko ya ba da gudunmawa wannan jam'iyyar ta faɗi, yana da kila wani alkawarin da wata jam'iyya a bayan fage.
To gidan ku dai ai za a ce gidan wasu dai ba zai fi.
No, ai shi a ɗan siyasa, kamar yadda ake magana tsarin mulkin Najeriya, in za a yi gaskiya, in za a bi ka'ida, abin da ya yi daidai ne a sa Najeriya a gaba. Ba ruwanmu da sai wani sai wani. To Najeriya duk gidanmu ce, ba wanda yake da wani gida da ya fi Najeriya yanzu. A sa Najeriya a gaba. Shi ma za ka iya tsintarsa a wata jam'iyyar, kamar ɗan takarar nasu na yanzu, su suka kafa APC yayi, suka je suka yi ruwa da tsaki, suka wofantar da jam'iyyar PDP, wanda shi kuma a lokacin shi Wike ya rungume ta. Kuma ba abun kunya ba ne ko kuma ba laifi ba ne don shi ma ya wofantar da ita yanzu saboda ra'ayin kansa ya tafi wata jam'iyyar da yake ganin ita ce za ta kai shi ga gashi, tunda mafita yake nema shi ma. Kuma in ka tsaya ka bibiyi tarihi, kamar yadda muka dan tattauna da wasu, shi ba yanzu ba ne damuwarsa. Damuwarsa ya gama gwamnan shi, ba takarar shugaban kasa, ba jam'iyya a hannun shi. Idan aka zo aka kafa gwamnati, za a iya shafe shi a siyasanci, saboda a siyasancen ka kalli tarihin Najeriya tun lokacin su Sardauna, duk lokacin da babu mulki a hannunka, baka kafa yaronka ba, ba jam'iyya a hannunka, to shi kenan.
An wuce kuma.
An wuce wajen. Kuma yanzu idan aka wuce wannan wajen ya koma jihar Rivers din, ai akwai manya a jam'iyyun a da yanzu kamar su Rotimi Amaechi. Ai wannan shirin da ya kamata yi su ma damu da har da ita jam'iyya mai mulkin, ya aka ji shi shiru ne kwana biyu a kuma wannan gabar da kowa yake fitowa yake ƙoƙarin sai ya nuna abin da ake cewa ya nuna yana nan a dama da shi.
Na'am, to mu kalli wannan dambarwa da ta shiga tsakanin wato hukumar custom da kuma wato hukumar NNPC ta Najeriya, inda ake ganin cewa ita wannan hukumar ta custom ta fi NNPC gaskiya akan bankaɗo abinda take ganin wajen tiriliyan 6 da ake biyan tallafin man fetur, wanda a banza ake biyan waɗannan kuɗi ana sacewa. Har ma shi Hamid Ali yana cewa su NNPC ba za su iya ba da bahasin yadda suka kashe waɗannan kuɗaɗe ba. Amma a daidai lokaci ɗaya kuma ana ganin cewa haka tsarin shugabannin ƙasa ya kamata su yi idan wato waɗanda suka ba aiki suna rigima tsakaninsu, ba za su bincika su ga kamar yadda shugabannin baya. Wasu suna cewa shugaba Buhari ya kamata ya fito ya bi takwarorinsa kamar yadda Obasanjo yake. Idan aka samu irin wannan matsala, zai bincika ya gano inda matsala take, a kori wanda za a kora. Akwai yiwuwar cewa shugaba Buhari zai iya shigowa ya yi abin da ya kamata a cikin wannan magana na tallafi wanda yake cutar da miliyoyin al'ummar Najeriya?
Wannan a ka'ida abin da ya kamata kenan, amma kuma abin da Bahaushe yake cewa, mun baro shiri tun rani. Tun asali ya kamata a ɗauki wannan, amma an bar Najeriya ta shiga hannun abin da za a cewa ba 'yan jari hujja ba, hannun wanda ba su san ciwon ta ba, su kansu kawai suka sani. Don zaka ga mutum ya saci abin da baya buƙata har ya mutu, 'ya'yansa, jikokin shi, wanda kuma in Allah bai ban musu ba duk zai yi karewa zai yi. In ka kalla ka ga hukumar NNPC, kowa ido na kanta, ana ganin a nan kawai ake sata kuɗin shugabanni, ake zaluntar talakawan ƙasar nan, ake abin da ya ga dama. Kuma kamar yadda ka faɗa, lokacin su Obasanjo da su 'Yar'adua, kai har Jonathan ma, idan irin wannan ta taso dole akwai mai laifi. Amma kuma kuskure ɗaya da suke tun asali, kamar yadda marigayi Sam Nda-Isaiah ya faɗa, kawai da an kama ka da laifi ko ka yi ba dakala da kuɗin talaka ko ka yi sata, kawai sai a ce an sallame ka ko an canja ka, ba hukunci. Wannan kuma tana ƙara ba da ƙwarin gwiwa cewa duk wanda ya zo shi ma ya sata kan a kore shi. Kora ce kawai, ba za a yi hukunci ba.
Gafiya ta tsira da
ta kawai. Yanzu misali kamar maganan babban akawuntan ƙasa da ake magana, ana neman tiriliyan 100 da wani abu a hannun shi. Ƙarshe yanzu fa yanda aka yi shirin nan, an riga an je kotu, ya nemi a yi masalaha, a yi sulhu, a yi waye, a yi waye, shi kenan sai ka ji shiru, malam ya ci shirwa. Ƙarshe gidajen nasa ma da EFCC suka yi wa fenti, kaga gobe an je an goge fentin, an ƙyale shi ya ci gaba da rayuwarsa ba tare da an yi hukunci ba, an dawo wa talaka da abin da ya kamata. Yanzu tun yaushe muke shan wahalan man fetur? An ce a'a, kamfanin NNPC a'a, su kaɗai ne za su kawo mai, a'a, sun kawo gurɓataccen mai, sai an canja. Duk wannan uzuri ne da babu shi a ƙa'ida. Da ana bin doka da oda, ana hukuncin da ya kamata, hakan ba za ta yiwu ba. Me yasa za su shigo da man da ba su tantance shi ba? Shin ba su da lab ne da ake gwadawa, abinda Bature yake kira lab, wajen auna sahihancin abu kaman kafin a sai da shi? A gwamnati tana da hukuma ma guda ta Standard Organization da ake kira da Turanci, masu tabbatar da kwalitin abu kafin mu talakawa da za ake cewa mu masu amfani da shi ko mu da za mu ci mu karɓi ingancinsa. Duk ina waɗannan? A ce duk ba a yi ba sai a wannan gabar. Kuma ko ka tuna fa, ita jam'iyyar APC tun da ta karɓi mulki har zuwa yanzu, kai ka taɓa ganin ɗan jam'iyyar da aka hukunta, an kama shi da laifi dumu-dumu, an yi hukunci?
To an hukunta tsofaffin gwamnonin Taraba da
Amma kuma me biyo baya? In kana neman zance, aka musu kyauta salin alin. Akwai wanda ya cancanta yau afuwa. Yanzu kamar mu a jihar Kano akwai Faruk Lawan. Shi ma me yasa shi ba a sa shi a jerin wanda ya kamata ya
Amma an bayyana cewa suna da rashin lafiya, irin matsala ta jinya.
Shi ma Faruk Lawan ɗin, kin je kin bincika ko kin tattauna da lauyan sa, bai gaya miki shi ma da tasa matsalar ba? Ai duk lokacin da ka wuce shekara 40, maganar lafiya dama sai dai kawai a lallaba, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba abin da lafiya za ta ci. Amma in zama ne a gidan kurkuku ko tsaro, ya kamata a ce waɗanda suka daɗe su aka fara bibiya, ko dan su ba su da wanda zai tsaya musu, ko a'a ba su yi wa jam'iyya mai mulki wani alkawari ba. Saboda ake ga yanzu mu da aka fara ma wannan daga 2015 ko shekara ta 2015 zuwa yanzu, duk wanda ake ganin ya kamata a hukunta shi, da ya yi tsalle ya tara 'yan jaridu ya ce ya shiga jam'iyya mai mulki, sai ki ji shiru, malam ya ci shirwa, ba a bibiya a kan me ya faru. So wannan shine abin da yake faruwa, rashin hukunci shine ummul aba'isa, kuma shine kashin bayan cin hanci da rashawa a Najeriya.
To amma ana ganin kamar shugaba Buhari zai iya sauyawa daga halayyarsa ɗin nan ta Wato kyaliya ko oho akan irin wannan takaddama wacce gashi ta biliyoyin, ta triliyoyin naira?
Gaskiya in za ka tattauna da 'yan Najeriya gaba ɗaya, wanda a ciki haddani, a ra'ayinmu ko abin da muka fuskanta da shi, ba zai canja ba, saboda ya kamata a ce ya canja tun shekaran jiya. Ba jiya mata makara, amma yau da ana tunanin zuwa an jima za a sauka, a ce za a canja, ai ba zai yiwu ba. Ka san Bahaushe ya ce dambu in yayi yawa baya jin mai. Idan ka zo, ta ina za ka fara? Da farko da aka yi tunani da jam'iyyar APC ta karɓa, muna da kyakkyawan zato a kan ta wancan lokacin. Muka yi ta ai uzuri, ai uzuri, ba magana zanga-zanga, ba magana a fito a tada hankali a nuna wa gwamnati kuskurenta. Komai suka yi muna ganin su shafaffu da mai ne, ba za a yi wannan ba. Abubuwan suka dinga yawa, suka dinga yawa, dambun ya yi taruwar da ba zai ji mai ba. Duk mai in ka zo, ta ina za ka fara? Da aka ce da suka zo sai suka ce to a fara duba ba dakalar sai da kamfanin wutar lantarki. Ko a iya nan ta isa a ce an yi shekara 2 ko 3 ana iya ana wannan aikin, amma ba wanda ya bi ta kai. Ƙarshe me ya faru? Ɗan kwanakin baya har zuwa suka yi shela cewa za su tafi yajin aiki, duk da dai ba a tabbatar da yajin aikin ba, ba a zo a ce sun tafi ba. Amma abin da ake kira da, ban sanya zan fassara shi da Hausa ba, economic sabotage ne wa ƙasar.
Yawa.
Shi wannan magana
wato kafar ungulu.
Yawwa, kaga duk irin wannan ya kamata, duk irin wannan 'yan ƙanana ƙananan abubuwan su ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta toshe ko ta hukunta, kamar yadda Malam Nura Khalil yake faɗa, a hukunci wani ya gani. Idan ni ma ina da niyyar yin wannan, idan na zo sai in ce kai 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 kai, ai an hukunta Umar Gombe, ba zan yi ba. In ma za ku yi, ni ba hannuna a ciki, saboda na ga me ya faru. Ai daga na gaba ake ganin zurfin ruwa yan Najeriya. Amma yanzu an zo gabar da kawai sai dai a zana layi, in zai zanu a ce da ka yau kan wanda ya ƙara yin kaza. Mutum yana yi, kamar yadda na ce an jima mulkin zai ƙare, mutum yana ɗan ƙare yana yin ƙyas sai a hukunta shi dan a ba darasi. In wani ya zo ma, Allah ya taimake mu aka samu jajirtaccen shugaba mai bibiya, ba wai wanda zai ba da aiki ya koma gida ya kwanta ba. Ka gane? In zai yi bibiya za a ga abubuwa suna faruwa na alheri na gaske. Amma in dai zai koma ya naɗa hannu, yanda aka faru haka za a ci gaba har Allah, har lokacin da Allah zai kawo Mafi alheri, amin.
To Allah ya kyauta. To ya ka kalli maganganun nan na Farfesa Ango Abdullahi, shugaban wannan ƙungiya ta dattawan Arewa, inda yake cewa a wannan karo Arewa za ta yi ba za ta yi la'akari da addini da san zuciya wajen kawo shugaban kasa mai zuwa ba? Shin wannan magana ta zo akan gaba ko me ya kawo ta? Tunda ma a halin yanzu ai za a ce dan arewan ne ma ke shugabancin Najeriya.
Eh, alhamdulillahi, maganan ita ma makararriyar magana ce. Yauwa, ita ma makararriyar magana ce. Su Profesa Ango Abdullahi, wanda kaka ne a gare mu, ya kamata su hasaso wannan tintini, amma kuma ba su yi ba sai yanzu. Dama a nan gidan na taɓa faɗa cewa a yanzu ana maganan Najeriya, a yi magana ta Najeriya, a ajiye ɓangaranci. Mu kowane ne in yana da cikak kamala kuma an tabbatar zai iya da nagarta, ko daga wani yanki yake, a ɗauko shi a mara baya. Saboda in ka duba kamar Imam Fuad na imamun nan da muke da shi na nan Abuja, akwai sanda da kanshi ya faɗa ya ce ya taɓa rubuta huɗuba akan murgayiya Dora Akunyili. Kaga ba musulma ba ce, ba kuma 'yar jiharsa ba ce, ba ƙabilar shi ba ce, amma saboda abin da ta yi.
A lokacin nan hukumar
NDLEA, a kafin ma ta zo NAFDAC, a hukumar faɗa da miyagun ƙwayoyi, NAFDAC.
NDLEA.
Ya Ya jajirta mata, ya yaba mata, saboda ita da ta zo aikin ta zo yi, kuma Najeriya take kalla a matsayin uwa, tewa uwarta aiki.
shi ne a NAFDAC ɗin.
Ba maganan saboda a'a kai kabila ta ne, a ai Umar Gombe abokina ne, ba zan maka za ba. Duk ta kan wanda aiki ya biyo, kawai aikinta take yi. Wanda sai bayan bata nan Aka ci gaba da fito da wasu abubuwan da lokacin tana nan ma ba a san su ba. To haka ya kamata a ce su Profesa Ango Abdullahi sun yi, ba wai a'a dan wannan namu ba ne, a'a a ce shi ne kaza, a'a a hana shi kaza, a hana shi kaza. Yanzu ko yanzu da in ka bi ta magana ra'ayin su Profesa Ango Abdullahi, ko Atiku ɗan arewa ne, in ya zo ya ci zaɓe, idan ya zo zai yi wani hukuncin wa ɗan arewa da yake babba ko kuma wanda yake cikinsu ya yi laifi, an kama shi da laifi, zai hukunci, za su kira shi. Su ne iyayenmu a arewa, ba mu da wanda muke kalla sama da shi. Za ce kai bar maganan nan, ƙyale shi kawai. Wanda kuma wannan ba taimakon ƙasa aka yi ba. Kamata yi a hukunta shi don na gaba ya gani nisan ruwa. Amma in ba a yi hukunci ba, babu yanda za a yi na baya ya gane zurfin ruwa a na gabansa. Kawai kullum shi kenan ci gaban mai haƙar rijiya za a ci gaba da yi.
To Allah ya kyauta. Mu kalli a ƙarshe saboda ƙarancin lokaci, a wannan yajin aiki na malaman jami'o'i na ASUU ya cika kwanaki 200 a yau, wanda kuma ga dukkan alamu babu amo ba labari, babu wata alama ta cewa za a sasanta wannan rigima. Ya ɗalibai suna zaune a gida a daidai lokacin kuma da tsohon shugaba Jonathan a jiya ko shekaran jiya ya yi bayanai na yadda ya shawo kan wato matsalar yajin aikin a lokacin gwamnatinsa cikin ruwan sanyi. Wannan gugar zana ce ya yi ko shawara ce kake gani ya bawa hukuma?
E, shi ɗan siyasa ne. In ka kalli abin ta fuska biyu, ta iya yiwuwa gugar zana ya yi, ta iya yiwuwa kuma shawara ce. Amma in ka kalli ƙasashen da suka ci gaba, ƙasashen duniya, su duk sanda za ka yi magana ko za ka yi wani hukunci ko wata doka, za su ɗora ta akan sikeli, su kalle ta a matsayi biyu, saboda ɗan adam ne mutum, zai iya yi da kyakkyawan manufa, zai iya yi da ɓatanci. To da ɓatancin zai sai a ɗauka, a ɗauki kyakkyawan manufa ciki.
Oh, to yanzu sai mu ɗauki kyakkyawan manufa
manufa ciki cewa shawara yake bayarwa. Hadda ni a cikin wanda ya dama. A nan na gaya muku ni ma ta wata barka ɗalibi ne, ban gama karatu ba. Na samu admission, na gama screening, an zo maganar registration aka tafi wannan. Saboda ba a gama ilimi ai, sai dai in baka
nema. To ku kuna cikin wanda kuka yi zanga-zanga kenan?
A'a, ba ma ciki dai, amma dai muna cewa sun yi ƙoƙari idan za a saurare su. Saboda ai a ƙasar nan ba ƙarshe sai ka shekara kana yi ma. Yanzu misali kaman ƙungiyar can ta Bring Back Our Girls, ka sanya ta ƙare? Da kullum suna Unity Fountain, amma yanzu ka daina ganin su gaba ɗaya.
Duk da cewa har yanzu 'yan matan akwai ragowar su a
Suna can ma har yanzu ka kaddara, amma an yi shuga jirgin ƙasa suna can, ga Katsina an ɗebe yaran Islamiyya suna can, ga Birnin Kebbi duk. To ai kayi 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 kayi, abin ya ma zama kawai ba wani
ba yayi yawa ana tare kawai na
Yawa, wannan shine magana. So zanga-zanga sun yi ya kyau da yana da kyau. Ko rashin tsaron nan da yake faruwa a ƙasar nan, a ce matasa sun koma jami'o'insu. Mu da muke da digirin nan mu koma miyo na biyu, na uku, kila har doctorate ma, tunda akwai masu ra'ayi a cikin mu wanda ba su da shi su samu. Amma wannan yajin aikin da ake yi ya sa wasu ma fara tunanin kai ai karatun nan ma ba shi da wani amfani, in koma kasuwa. Wanda kuma karatu ko ba don aikin gwamnati ba, a rayuwar kama kawai rayuwar mai ilimi daban take da wanda ba shi Ko menene, ko me za a haɗa, mai ilimi daban.
da wanda bai da ilimi ba shi.
To ina ake rinjayar da wannan laifi ne? An yi kikikaka, wasu na ganin laifin ƙungiyar ce, wasu na ganin ai laifin gwamnati ne. Me za a iya fahimta ne a cikin wannan? Kuma akwai yiwuwar za a sasanta wannan matsala?
Eh to, ba abin da ba za a iya sasantawa ba, sai dai in ba su a sasanta ba. Kuma Fa'iza, in kika duba za ki ga ai tarihi maimaita tun so General IBB suna raye, marigayi, tun lokacin sama. A'a, yana raye yanzu.
Oho, na ɗauka
ka gane lokacin da yana mulki. Yana raye yanzu. A tambaye shawara ya yayi da ASUU. Ai akwai ASUU shi ma lokacinsa, kuma an tafi yajin aikin, an tafi lokacin Abacha, duk mun sani a idan ma an tafi lokacin Obasanjo, duk ya suka yi.
Wani matsaloli ne suka faru? Shin an magance matsalar kafin su dawo?
Ya kuma aka magance?
Kuma duk yanda ake yajin aikin, yarjejeniya ce, ka gane, su in suka zo da tasu matsalar, gwamnati sai ta zo da nata maganin, sai a haɗa a tsakiya. Babu gwamnatin da za ta fito ta ce ai 100% ta yi maganin matsalolin jami'o'in ƙasar nan.
Babu.
Yauwa, kawai sai dai a ɗan yi kaɗan, a lallaɓa su, a dawo a ci gaba da yi. Ko yanzu wannan ai abin da ya taso, banda magalan IPPIS in can, matsaloli ne suka ce an ci ma yarjejeniya tun shekarar 2019, wanda gwamnati ta kasa cika alkawarinta wannan lokacin, har da shi a hujjojin da suka bayar na tafiyar yajin aikin. Yanzu in ga auna 2019, 2020 da 21 da 22, shekara 4 ba a yi maganin su ba, yaushe za a yi? Yanzu ma in aka zo su, na san bayan Allah ne malaman makaranta suna ƙoƙari, don su suke ƙoƙarin ba da gudunmawa ta tarbiyya da ilimi ga ɗan kowa. Idan suka zo, ba sai an musu 100% ba, ko yaya aka ɗan gyara matsalolin, za su haƙura su koma. Ba wai su bi ba. Ina da imani a zuciyata da yarda cewa za su haƙura su karɓa, saboda su iyayen kowa ne. Babu shugaban da bai bi ta gaban malami ba, babu mai ilimin da ba shi da malami. Malaman ba daga sama aka jefo su ba, ba kuma zuwa suka yi daga wani waje ba, a'a, su ma a kaɗan kaɗan suka gina har suka zo matsayin, kuma su suke gina al'umma.
To Allah ya daidaita wannan.
Yawwa, kuma in ka duba masu mafiya yawan ma wanda suke adawa da ilimin ƙasar nan, su tun su lokacin su Sardauna, su marigayi Abubakar Rimi na Kano, duk wanda ka gani ba Kano yana ɗaga hannu, ya ci gajiyar tsarin ilimi na Abubakar Rimi. Su me yasa matasan ba za su ba su gudunmawa su ma su ci gajiyan ilimi a ƙasarsu ba?
To Allah ya kyauta, ina ga
To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kun ga yadda sharhin ya kasance, inda a daidai nan zamu je takaitaccen hoto. Idan mun dawo kuma zamu shiga wato rukunai na ƙarshe, wanda shine rukunin da za ku shigo cikin shirin domin kuma a doka dama tare da ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya ta.
To madalla masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu da ke zuwa muku daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda yanzu kuwa mun zo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Ga nan bannan dukkan akwatin talabijin ɗinku. Barkamu da Umar.
To barka dai, barkamu da dawa. To ga ma kira na farko ya fara shigowa, bari mu ji kowa ke kan layi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Umar Faruk da kuma Malam Murtala da Fa'iza, kai tsaye kuna tare da SMB daga jihar Kano.
To masha Allah, SMB ka dawo Kano kuma.
Eh, an shigo Kano kuma ya gida ya ayyuka.
To alhamdulillah, lafiya
ya ruwan sama kuma a Kano.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Bari mu fara da wannan rigima ta Wike da Da Atiku.
To, bismillah.
Wato matsalar shine idan ana tabbatin yayi wa jam'iyya hidima a lokacin da kowa ya barta, shin da albashin shi yayi ko kuma da kuɗin asusun jihar shi yayi? Wannan ma ayar tambaya ce. So idan ka kafa jam'iyya ko ƙungiya ta zama ba taka ba, kada ka yi da'awa. A baya ai ya jajirce, hatta convention ma da za a yi sai da aka yi a jihar shi.
Haka ne.
To yanzu ya kamata a gani shin jam'iyyar ta sauya ko kuma tana nan a matsayin wanda masu iko suke ganin ta suke sarrafa ta. Wannan shine abin da za mu sa ido mu gani. A matsalar tun daga tushe take, kamar da Malam Murtala ya faɗa. Ƙasashen da muke kwaikwayo a tsarin demokradiyya, Malam Umar Gombe, idan za ka canja jam'iyya sai ka rubuta hukumar zaɓe ta ƙasar Amurka, kaddara kai ɗan Republican ne, za ka canja jam'iyya zuwa Democrat, sai ka rubuta hukumar zaɓe, ita ce za ta sahale ma komawa jam'iyyar. Sannan ita wannan jam'iyya kuma ba za ta karɓe ka ba sai ta baka wani assignment, ta tabbatar cewa za ka dawo cikinta. Duk irin waɗannan tsare-tsare shine tsari na demokradiyya wanda ba ma yi. Muna fatan za a samu waɗanda za su zo su ɗabbaka demokradiyya, domin yanzu kamar yadda ake faɗa mulkin farar hula ake yi amma ba mulkin demokradiyya ba. Wannan kenan. Mu koma maganar Hamid Ali. Gaskiya ne ya ce wannan triliyan 6 da ake faɗa na subsidy magana ake yi ta damfara. Idan ba damfara ba, an ce a kullum ana fitar ma da litar mai miliyan 60. Me yasa ake fitar da lita miliyan 98? Ina lita miliyan 38 take zuwa? Kenan ana sa wannan a cikin kuɗin subsidy su ma. To saboda haka dole ne a fito a yi bayani, a faɗawa al'ummar Najeriya. Na ɗaya dai ka san yanzu baka da PTF. Baka da PTF yanda ake cewa ana sama wani kuɗi na raran mai ko wani abu, baka da ita. To ina wannan lita miliyan 38 ɗin take tafiya? Ina kuma kuɗin subsidy ta yake tafiya? A ƙarshe maganar cin bashi kowa ya kamata mu koma baya. Ranar 22 ga watan Satumbar shekara ta 2017, a wato jaridar Vanguard ta buga wata tattauna da aka yi da Alhaji Abubakar Alhaji, ministan kuɗi na jamhuriya ta biyu. A lokacin Shehu Sani ne ina ga kai mushi wata ziyara, yake cewar a shekarar 1974 Najeriya ta taɓa bawa IMF aron kuɗi. IMF, bankin lamuni na duniya. Najeriya 1974 ta taɓa ba su aron kuɗi. Yau kai nawa ake binka bashi a ƙasar ka? To wayannan abubuwa ne na tsari na wato kyawawan manufofi na gwamnati da kuma transparency da accountability. Don haka lokaci ya yi da ya kamata a yi tunanin ta nutsu, kuma duk wanda yake cewar wai za a yi zaɓe na shekara ta 2023 ba bisa kabilanci ba, wannan ka ji shi kawai, domin zaɓen shugabannin jam'iyyu ko kuma 'yan takarar jam'iyyu ya nuna ma wannan karan za a gina siyasa akan abu guda uku: kabilanci, addini da kuma kuɗi. Wannan abubuwan uku za su yi aiki, sai dai kuma dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ya rufe ido ya faɗa ko kuma ya kalli ta ina zai faɗa. Wannan kuma shine ba mu san macito ba SMB daga jihar Kano na muku fatan alheri, a tashi lafiya.
sai miya ta ƙare. To madalla SMD, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa taka. To ga wani kuma akan layi. Assalamu alaikum. To ina jin ta katse. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe, barka da safiya.
A to a faɗaɗa.
Barka da safiya. Ka san wannan Umar Gombe, ka gyara aljihunka, wannan na kusa da kai ka san ba Kano ne. Ka san ya ga wawa aljihu sukan saka hannu. Yawa, a gaskiyar magana ne ko wannan na kusa da kai ba Kano ne, ka gyara aljihunka.
To ba da
na gada muka wuce.
Na ankara, eh na ankara.
To shi kenan, kai zai kamar da ka faɗa, suna na Awal Abbas a fara da na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Masha Allah, barka da shigowa.
Umar Gombe, akwai magana da Malam Murtala ya faɗa ne muhimmanci wanda kai mai tambaya. Wato haka Allah ya kaddara mana, shi yasa komi wani lokaci ka zaɓi mutumin da ya san abin. Shi ne babban kuskuren da muka yi. Ba a ce ba shugaban kasan da aka faɗa wanda ba taɓa bai yaje aiki ba. Amma Janar Buhari shi muka fi kyauta ba zato irin wannan abun ba zai faru a gwamnatin shi. Amma saboda ina ganin kamar bai san muhimmancin ilimin ba, shi yasa ya ma wannan abu rikon sa kai nan kashi. Kuma mun gane cewa ba mai bibiya ba ne, kuma gaskiya ba zai taɓa gyarawa ba, haka halayensa yake.
Sai dai mu yi haƙuri, haka Allah ya kaddara mana 'yan Najeriya, haka Allah.
Kamar ya bai san muhimmancin ilimi ba.
Amma shi ne gwamnati mafi muni, gwamnatin Janar Buhari a tarihin Najeriya. Komi ya lalace.
Na'am.
Yawwa, saboda har yanzu magana da ake ana magana kwalin sakandare ne. Shi yasa har yanzu Buhari bai da NCE, bai yi diploma ba, ina faɗi, bai yi digiri ba, ba farfesa ba da shi ɗaya da digiri na biyu kamar yadda Malam Murtala yanzu yake son ya bibiya. Shi yasa yake ba ilimin rikon sakwai na kashi. Inda ya san muhimmancin ilimin, kamar yadda Malam Murtala ya faɗi, malaman jami'a ba za su ce abin da suke so kashi 100 dole sai an musu ba. Ko da kashi 60 suka samu za su yi haƙuri, amma yadda da su kuma ya nuna ba ma ta kan ilimi yake ba, saboda yan suna fita ƙasashen waje da sanatoci da ministoci, shi yasa ƴaƴan talakawa da mu ne muke karatu a irin wa'annan makarantun, shi yasa ya biris da abin. Amma daɗi na da gobe saurin zuwa, ina ga ina kira ga 'yan Najeriya, ga dama na ya samu a tsaya a yi zaɓe mai inganci, kowa ya zaɓe daidai da irin yadda yake ji. Idan wannan gwamnati
To, subhanallah.
Layin ya tafi.
Layin a faɗaɗa ya katse.
Ya tuna cewa yana da certificate ɗin soja.
Lalle kuwa. Assalamu alaikum.
Karatu a
Eh, za mu zo kan wannan. Eh, madalla.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke kan layi?
A to ni a Gombe, abin da nake ba da shawara. Sunana Kabiru Kukan Daka.
Ah, ranka daɗe, barka da shigowa. Ranka daɗe.
To, game da batun maganan rigima ta yajin aiki.
To.
Gaishe ka.
To, na muna jin kasa. Eh, muna jin ka, ranka daɗe.
To, abin kaga a tarihin Najeriya ba wannan karo ne kawai yajin aikin da ke faruwa ba.
To, na'am, haka ne. To, ina jin akwai tangarɗan layin ne na yau saboda ruwan sama da ake
Abu ne wanda yake tsoho, kusan kowace gwamnati ta yi fama da rashin yajin aikin malaman makaranta ɗin nan.
Na'am.
Sai ya rage sautin akwatin talabijin.
To, ranka daɗe, ko za ka rage sautin akwatin talabijin, watakila murya, watakila murya za ta daidaita. Yawa, ehe, to bismillah. Yawa, to muna jinka.
Kuna ji na?
Eh, muna jinka yanzu.
To, abin da yake da akwai shine magana ce ta rashin gaskiya wadda kullum ake cusa ta akan bukatu na yajin aiki ɗin nan.
Haka.
A makarantu na farko a Najeriya, matsala da aka samu tun farko, gwamnatocin sojoji ba su mai da hankali wajen gina tattalin arzikin ƙasa ba. Hello?
Eh, muna jin kasa, muna ji.
To, Rashin gina tattalin arzikin ƙasar nan shi saka gwamnati ba za ta iya ɗaukan komai da komai ba.
muna ji. To.
Malaman da suke cikin jami'a, kowa ya sani cewa a duniya kowa wanda ya je ƙasar waje ya karatu ya san cewa ba a karatu kyauta.
Haka ne.
Biyan kuɗi ake yi a yi karatun nan. A Najeriya kuma karatun nan kyauta ake yin sa. Sannan na biyu, a manya-manyan jami'o'i a ƙasashen Turai ba gwamnati ne take ba su kuɗaɗen da suke kashewa 100% ba. Bai wuce kashi 30 gwamnati take ba su, sauran kashi 70 jami'o'in nan su suke nemowa kuɗin da suke sarrafa kayukansu. To, mu zauna a Najeriya a har yanzu mu ce komai kyauta sai an bamu. Duk wanda ya makaranta da maganar da ake a ce ai wanda suka yi makaranta yanzu da kyauta suka yi, ba gaskiya ba ne.
To.
Lokacin da muke makaranta, idan kana aji ɗaya, sule 3 ake biya. In kana aji biyu, sule 6, aji uku sule 9, haka ake biya. Har in ka tafi secondary school za a ce ga abin da za a zo a biya. Sannan aka zo lokacin NPN a 79, PRP ta kawo tsari na ilimi kyauta da kuma ƙasashen Yarbawa. Aka zo duk a dalilin siyasa sai aka ruguje wannan tsari da muka fito na gaskiya, aka ce za a ba da ilimi kyauta. To yau ina ilimi na kyautan, ina amfaninsa yake?
To.
Ai an yi uwa kwance ɗa kwance ne. An kashe kuɗi kuma ilimi bai da inganci domin kyauta ake barwa. Iyaye ba za su iya biyan kuɗin makaranta wa yaransu ba, amma uwa za ta iya ɗaukan kuɗi ta kai biki.
Lallai.
Ko ba haka bane?
Lallai. To ranka daɗe, me mafita a wannan yajin aiki da ake yi a gurguje?
Wannan mafita na yajin aiki, ni shawara da na bayar na ce a yi
Subhanallah, ina jin kamar layi ta katse, layin sa ya katse. Wato a kuma tana nan. Salamu alaikum.
Ai ba ma ina ga za mu iya ɗaukan.
To Baya jin mu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, bismillah.
Wa alaikum salam.
Na.
Ya rage akwatin talabijin.
Ana magana da Kwamar Shehu Kawu Sharau daga ƙaramar hukumar Adamawa.
To Kwamar Shehu, barka da
Magana da Shehu Kawu.
Daga bismillah, ka rage akwatin talabijin ɗinka.
Barka da barkan ku, ina wa bako maraba da zuwa.
To yana jin ka. Ka rage akwatin talabijin ɗin naka sosai.
Ina ga mu ɗauki wani sai ya ƙara
Ina jin akwai muryar tana shigowa sosai. Wa alaikum salam.
Malam Umar Gombe, Malama Fa'iza, duka ina muku fatan alkhairi kuma ina babban bako barka da zuwa.
To Malam Sanusi, barka da shigowa cikin shirin.
Yauwa, barka juna. Sunana Sanusi Lala kamar yadda ka faɗa.
Na'am.
Na bugo da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To masha Allah. Bismillah.
Na farko zan ɗauki bayanin da aka yi game da batan wa'annan kuɗaɗe da suka kai kimanin naira tiriliyan 6 da ɗoriya. Idan muka dibi batan wa'annan kuɗaɗe na harkar mai ta ƙasa, ba za mu yi mamaki ba. Dalili na anan na cewa ba za mu yi mamaki ba, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wa'annan kuɗi da suka salwanta yana da hannu daga batan wa'annan kuɗaɗe. Dalili na anan shine babban ministan mai na wannan ƙasa, kuma babu yadda za a ce ana tura wa'annan kuɗaɗe a ce ministan mai, wanda babban ministan mai, a ce baya da masaniya kan kuɗaɗen nan suna bin hanyar da ya kamata ko ba sa bi. Domin idan aka ce akwai shugaba kuma aka ce na ƙasarsa suna tafka ɓanna, kuma aka ci gaba da gaya masa cewa suna tafka ɓanna, ya kau da kai ya nuna kamar bai sani ba, to babu wani dalili da za a sa a ce baya da hannu a ciki, sai in shi ke turo wa'annan da suke wannan ɓannan. Shi yasa ya kau da kai, domin ya san duk abin da ake yi da shi ake kasawa kuma da shi ake ci. Muddin ana tura wa'annan kuɗaɗe a wannan hukuma, har a ce a Najeriya wasu ƙanƙanan mutane suna iya kwashe naira tiriliyan 6 da ɗoriya, a ce kuma shugaban wannan hukuma baya da masaniya, to ta ina ma kuɗin suke hitowa? Kaga za mu iya dibin wannan mu ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na ministan mai, ba a matsayinsa na shugaban ƙasa ba, za mu ce duk abin da aka yi yana da mugun kaso. Kuma 'yan Najeriya sun yi mamaki a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana riƙe da mukamin ministan mai, a ce wannan ɓanna ta afku ga wannan hukuma ba tare da cewa su 'yan ƙasa sun yi na'am da cewa wannan kuɗaɗe ba sun ɓata ba ne, ba tare da cewa ba da hannunsa ba. Domin lokacin da aka kafa wannan gwamnati an rantsar da shi a matsayin ministan mai na ƙasa, amma ya yi alƙawarin cewa duka rifanarin da muke da su a wannan ƙasa guda uku za a yi ƙoƙari a inganta su domin a fara tace mai a cikin ƙasa, kuma za a cire wannan tallafi da ake ba wannan hukuma domin waɗansu ne suke azurta kansu. To kaga ana ware kuɗin ma da ake cewa ana gyaran wa'annan NNPC, amma babu lita ɗaya da ke fitowa a wannan matatun mai namu na cikin gida. Kan nan duka shekara idan aka yi kasafin kuɗi ana tura ma wannan hukuma kuɗaɗe, kuma ana biyan wa'annan ma'aikatan wannan hukuma na tace mai na ƙasa, ana biyan su albashi. To kaga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Dalili anan shine ya buɗe baki ya ce zai kawo ƙarshen wa'annan matsaloli da suka addabi wannan ƙasa, amma mun samu tasgaro a ce yana babban ministan mai na ƙasa an samu wannan ɓanna wadda ta wuce hankali. To Allah shi kawo mana ɗauki, Allah shi kawo mana wanda zai kwato mana haƙƙin mu, kamar yadda babban bako ya magana a ce ana yajin aiki kan wasu kuɗaɗe da ba su taka kara suka karya ba, amma idan ka saci tiriliyan guda ko biliyan guda ana iya kai ka kotu, daga baya ka ce a'a, Ku tsaya, lalle na ɗauka ga 100,000, ni na ci 900,000, su a akwai. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi yasa kullum muke zargin wannan gwamnati ita ta ɗaure mutum hanci da rashawa gindi a wannan gwamnati. Ba a taɓa gwamnatin da ta yi cin hanci da rashawa ba a tarihin Najeriya irin wannan gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, saboda an sace kuɗaɗen ƙasa, kuma an gaya ma gwamnati cewa an sace kuɗaɗen ƙasa, amma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, har a ce hukumar kwastan ita za ta iya bankaɗo cewa wa'annan kuɗaɗe sun ɓata a wannan ƙasa. To ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Da fatan Allah shi mai da babban bako gida lafiya, kuma Allah ya tare ku lafiya. Daga Sanusi Lalan Gusau Zamfara, ku tashi lafiya. Na gode.
Amin, amin. To kafin mu duba sauran batutuwan da aka yi, musamman kamar shi Alhaji Kabir Usman Kukan Daka da ya kira tsohon shugaban ma'aikata na gwamnatin jihar Gombe, bari mu ƙara layuka biyu sai mu sharhin baki ɗaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To na'am. Na'am. Eh, lafiya lau, bismillah. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Wannan fadakar wani kuke na gari muke ji, kuma muna murnar abin da kuke.
To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya.
Sunana Madaki.
To Madaki daga ina?
Daga garin Lafiya.
To daga Lafiya ta jihar Nasarawa.
Wallahi wanda ya magana yanzu da ya wuce nan, bayan muna da na ji daɗin maganar shi da ya kamata a yi.
Eh, Malam Sanusi daga Gusau kenan.
Wanda ya magana yanzu nan, wanda ya magana kafin ni yanzu.
Eh, haka, eh, Sanusi Lalan, eh.
Gaskiya kawai ya faɗa kawai. Shi kenan, alhamdulillah.
To muna godiya sosai, muna godiya, muna godiya. Madalla. To amin, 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 amin. To bari mu ga ko kira na ƙarshe ko muna da sauran
To kira na ƙarshe kafin muna da mintuna 8.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Yawa, to bismillah, muna jinka, ci gaba da magana.
Gombe da babban bako Ashi Murtala da Faiza, yana muku barka da warhaka.
A to dan Hausa, barka da shigowa.
A to Umar Gombe, murya tare ta zama abin ganewa kenan.
Bismillah, a gurguje, kila kai ne mai kira na ƙarshe.
Fara da magana Wike.
Na'am.
Saboda magana na gaskiya, ina ganin Wike yana so ya yi jama'a, saboda magana domin Allah, wagga shugaban jam'iyya namu ba mu dace ba.
To.
Saboda shugaban jam'iyyar mu, idan da mun dace, mun sha muna faɗa a wanga gida ba haka ya kamata a yi ba.
To ya ya kamata?
Tun da Wike fara gegere-gegere kafin ma ya ce ya gana da Tinubu, wallahi tallahi idan na yana da magana mu ya kamata a ce an tsige shi. Duk ko alfanun shi, idan zan iya tunawa, ina ganin an zauna da Wike ya kai 10 ko 11. A ce duk mutumin nan idan dattijo ne, ba a ce maslaha ba, ka ce wai sai an cire ne. Shi yanzu a matsayin shi sai an cire shi ne sannan ya je takarar shugaban kasa, ai ba a cire shi ba. To ya sani wannan abin da yake yi, ni yana gabga ya samu ƙuri'a ta, saboda shugaban jam'iyyar mu ya zama yana bacci, bai san abin da yake yi ba. Don da ya san abin da yake yi, Wike ya kawo gabar da ya kamata a cire shi, saboda ya yi antifati. Ta ya jam'iyyar za ta zauna da ɗan antifati ana kallo a ce an zura mashi ido?
Oho, kana dan Hausa, kana nufin shugaban jam'iyya ya kori Wike daga PDP?
Da sauri ma, ai duk abin da Allah zai muna ya riga ya gama. Saboda ya an kore shi, mun zauna lahiya ma ya je, to me ya je wajen Turbo ya dawo wurin Atiku? An taɓa ɗan jam'iyya haka? Wala barka ji, na yadda da Wike bai da alƙibla, bai san abin da yake ba, siyasan ma ta bace mashi. Wai a ce za a kawo hujja da yare ni jam'iyya, duk ba hujja ba ne wannan. Yare ni jam'iyya a kuɗin shi ya ɗauko yana renon jam'iyya, ko a bisa wani matsayi yake fa da yare ni jam'iyya? Mu ba mu taɓa hita ba, muna a cikin jam'iyya. To menene mu sai mu ce mu a cikin jam'iyya misali muna son ta, kuma abin da ake muna goyon bayan shi, amma ka ce wai sai an cire wani, wai shine kawai buƙatar ka, ai wannan bai zama dan jam'iyya ba. Saboda haka muna kira ga shugaban jam'iyya ya cire Wike, ko ma menene za ta zama, ta riga ta zama. In Allah ya kaddara za a ci zaɓe, za a ci, ko da ba da shi ba. To a nuna mashi mulki tun yanzu cewa ba da shi za a yi wanga abin ba. Idan Allah ya yi Atiku shugaban ƙasa, sai ya dawo wani muradu ke gare shi wanda za su cika. Wannan kenan. Ta gurguje maganar da Hamidu Ali ya yi.
Eh, to a gurguje ɗan Hausa, saboda mu
Maganar da babban bako ya, rashin doka a Najeriya.
Shi ya kawo lalacewa komi. Sannan ka sani yau an juya, Umar Gombe, mara gaskiya a Najeriya shine mai gaskiya kuma shi ke cin galaba. Ni da kai da muke da gaskiya muna cikin wani halin haula'i, da ni da kai da muke da gaskiya, amma tun mara gaskiya a gwamnatin Buhari shi ke walwala. Sannan ka sani wai an ce kamar misali majalisar dattijawa, wai a ce har yau an kasa kawo dokar da cewa wanda ya saci kaza hukuncin shi hukuncin kisa. A ce ga nauyin kuɗin da za ka ɗauka a aikin gwamnati, in ka sace shi hukuncin ka kisa. Wai babu wani dattijan da ya iya kawo ga dubarar da za a zo ana turka-turka da ita a majalisa, ko a yadda ko a yadda, saboda duk wanda zai zo da zuma sata zai zo. To ta ina za mu cimma gaci a duk wanda aka kawo duniyar ga ƙara jiya da yau?
Muna da mintuna.
Ina muku fata.
To dan Hausa, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudumawa. To Alhaji Murtala, akwai kiraye-kiraye kamar SMD daga Kano ya yi maganganu akan abin da ko da yake an maimaita, kamar shi dan Hausa ma akan ga Lalon ya yi magana, shi ma Sanusi Lalon. Akwai maganar da Alhaji Kabir Usman Kukan da kai akan abin da ya shafi yajin aiki, inda yake cewa ko yau wato kusan ya ce duk manya, duk kusan wa wanda ya ce an yi karatu a baya kyauta ba gaskiya ba ne. Sannan kuma waɗannan jami'o'i, to in ka tattara waɗannan maganganu duka, me za ka ce a cikin mintuna
shi kamar yadda ya faɗa shi dattijo kuma daga Gombe da ya kira magana cewa ba wai an yi magana an yi karatu kyauta ba ne. Dama ai ba kyauta ake yi 100% ba, amma gwamnati ta ɗauki nauyinsu, kamar wanda aka fitar Ingila da Amerika da ƙasashen duniya dai da yawa. Har na kawo misali da marigayi Abubakar Rimi, ya haɗa ɗauki nauyin mutane da yawa, amma da kuɗin gwamnati ya ba da kuɗin aljihunsu suka yi ba. Wannan shine abin da ake duba, an ba su gudunmawa, me yasa ba za su ba da gudunmawa a ƙasa kan ilimin ya samu ba, sai dai su ba da gudunmawa a tafi a hana 'ya'yan talakawa ilimin? Kuma ko da yake magana, mu ma yanzu ai da muka yi namu karatun kuɗi muka biya, ba kyauta muka yi ba. Saboda ba na mantawa, tun ina biyan 350 ni a nawa, bayan ya wuce silalla, ban gama secondary school ba sai da na zo na biya a tun ƙarshe 1200 a wancan lokacin. Kaga dai duk da dai ba bai gagara ba, yayana zan zo in zan tafi makaranta zai ɗauka ya bani, mun biya an yi. Amma kuma yanzu National Policy of Education yana nan, ya duba ya gani me ya ce, free primary and secondary education ko free primary compulsory education a turance da suka kira, amma kuma ba a yi. An wulaƙanta, an lalata makarantun, an mai da su wata hanya ta sata kuɗin gwamnati. Ya aka zo magana NNPC nan, ko lokacin da mai girma sarkin Kano na 15 yana gadon mulki, Sunusi Lamido Sunusi, shi ma yana ɗaya daga cikin rigimin da ta faru aka dakatar da shi. Ya yi magana akan kuɗaɗen NNPC da aka kasa menene bin diddiginsa, aka kasa tantance su. To ya za a iya zama hukumar NNPC ta zama hanya ta sata kuɗin al'umma a ƙasar nan? Kuma maganan ilimin nan da ake, duk waɗancan gwamnatocin sun sassamu matsala kuma sun gyara. Me yasa kuma za a ci gaba da samun matsala? Bahaushe ya ce idan maciji ya cije ka, idan ka ga bakan leda sai ka daga gaba, ko kuma in ka ga tsimma, saboda ba zai yiwu ba a cizon mumini sau biyu a rami ɗaya. To ya za yi duk
To na'am, a gurguje, shi shugaban kasa da yake riƙe da ministan man fetur na ai bai da lokacin da za a tuhume shi da waɗannan abubuwa da Sanusi yake faɗa. Sannan dan Hausa yana cewa ya kamata a kori Wike daga jam'iyya. To ba mu da isasshen lokaci da za mu amsa
waɗannan da za a tattauna, amma dai
To sai za mu samu lokaci insha Allah mu tattauna wannan matsala. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Masu kallon mu, fatan kun bibiye mu a cikin shirin kuma kun ga yadda shirin sharhin jaridun mu na yau Juma'a ya kasance, wanda kuma shine shirin na wato na ƙarshen sati. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 za ku je mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mai ilmantu, mun faɗakar ta wani fannin kuma mun nishaɗantu. Da fatan za mu yi sallan Juma'a lafiya kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin bakon namu na yau, wato ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Malam Murtala Muhammad, da kuma ku da kuka shigo cikin shirin kuka wato ba da taku gudunmawa. Musamman muna farin ciki da kiran da shugaban Wato ma'aikata na fadar gwamnatin jihar Gombe yayi a cikin wannan shiri, Alhaji Kabir Usman Kukan Daka. Kuma muna fata ranka daɗe za ka halarci wato wannan zaure domin tattaunawa akan abin da ya shafi ilimi a nan gaba insha Allah. A madadin kuma ma'aikatan da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku baki ɗaya, muke cewa mu kasance lafiya, da fatan za a yi sallar Juma'a lafiya. Ma'assalam.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani.